Idan kika ƙara bani haƙuri, zan ƙyale ki tafi, amma ki san fa za ki tafi can lahira.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da Allah.
Idan na sake jin ɗan daga bakinki, to wallahi za ki asarar ƙafafunki.
Yi haƙuri.
Domin zan harbe ki a ƙoƙon gwiwa, kuma kin san duka duniya ba mai iya gyara ki.
Wai sai yaushe zaki sallama da wannan baƙin ciki da damuwa da kika ɗauka kika sa a zuciyarki wadda ba za ta kai ki ko ina ba?
Wallahi ban yi ba.
Na san akwai damuwa tunda kina tare da wanda ba zai iya share miki hawayenki ba.
Ke da waye a cikin gidan nan?
Ni kaɗai ce.
Zan fasa miki kai wallahi, ni zaki ma ƙarya?
Da gaske ni kaɗai ce.
Kina da yarinya, tana ina?
Ba ta nan, tana Ringim.
Ina ne Ringim?
Jigawa.
Ina baban nata?
Ta je hutu ne wurin babanta.
Na sai miki anko fa kika ce.
Eh mana. Babu tsada, 5,000 ce kacal.
Anya ku kina da hankali?
Ban gane ina da hankali ba.
Eh, hankali na tunani, na amfani, na sanin abin da ya kamata daidai da rashin akasin haka. Kina da shi a tare da ke? Da kike tahowa baki ji rediyo ba?
Ai ni ba ma a mota na dawo ba. A adaidaita sahu na dawo.
Quiet! Quiet! Lokaci ya cika. Za mu haɗu wani lokaci insha Allah.
Ina ruwanka da wayata?
A'a, to menene na ɗauki wayarki? Me a ciki in an kira na ɗauka?
Wayar ka kutawa.
Taki ce.
To, ina ruwanka? Ko za a kira so dubu babu ruwanka.